الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. أولا وقبل كل شيء muna farawa da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan rana ta Juma'ar ƙarshe na watan Ramadan mai albarka rana ce da waliyin Allah, jika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi, Allah ya haska masa, ya keɓe wannan rana domin nuna goyon baya ga 'yan Falastinu wanda ake zalunta su yau shekara 70 da 'yan kai. A cikin shekaru 70 ɗin nan babu wata ranar da ba a kisa, ba ranar da ba a tarwatsa ƙauye ko gari, ba ranar da ba a koran mutane, ba ranar da ba a kamawa a kai gidan yari, ba ranar sannan wanda suke gidan yarin nan ba ranar da ba a azabtar da su da yunwa da bugu da duka da cin zarafi da maza da mata. Ana cin zarafin maza, ana cin zarafin mata, da wato ainihin da kamara tana ɗauka ana nunawa saboda a raunana gwiwawun masu gwagwarmaya. To wannan da yake faruwa ga alama insha Allah ta'ala ƙarshen su ne yake zuwa, don ko ba komi zalunci baya tabbata, kuma kullum adalci shine ke ɗaukaka ko mun daren daɗewa. Muna cikin waɗanda muke wato ai mu karɓa wannan kira ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah, wanda ya ƙarfafe mu ya kuma saita mu ya ɗora mu akan wannan wato ainihin tafiya ta goyon bayan 'yan Falastinu wanda ake zalunta mazansu da matansu, musulminsu da kiristansu. Domin ba ana zaluntar musulmi ne kawai ba, ana zaluntar kiristoci. Coci-coci da aka ribɗa ba su da iyaka, masallatai da aka ribɗa ba su da iyaka. Sannan kuma ya zuwa yanzu daga wannan watanni 17 ko 8 da suka gabata, ana da tabbacin rubuce wanda aka shahadantar wayanda suke ƙarƙashin ƙasan da ba iya haƙo su aka fito da su ba saboda gida ya rufe su ko masallaci ko coci, to ana ganin sun kai rabin wayannan. Saboda haka kana da kusan mutum 100,000 yanzu da aka kashe, wanda yanzu an raba su da rayuwarsu saboda ƙadiyya ko wani al'amari wanda yake ƴancin su ne. Ƙasar su ce aka zo aka mamaye tun 1948, aka jefa ƙuri'a da aka mamaye wannan ƙasa, aka kuma ɗauko masu ra'ayi irin na Zionist. Zionist wani ra'ayi ne na daban wanda yake faɗa da Allah, kuma suna bautar shaiɗan, suna bautar shaiɗan, suna faɗa da Allah. Saboda haka suna faɗa da kowane irin addini, amma ba za su iya yi ba sai da sunan addini, tunda ƙasa ce, ƙasar Falasɗin ƙasa ce ta addini. Nan ne mahaifar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, nan ne wurin hijirar Annabi Ibrahim alaihi salam, nan ne wurin abin nan, wuraren annabawa da yawan gaske a wajen. Saboda haka ba za su yi ba sai sun yi amfani da addini. Saboda haka sai suka yi amfani da addini da sunan su Yahudawa ne, amma gaskiyar magana shatat ne. Shatat ma'ana ka zo na zo, daga wurare daban-daban aka haɗa su da wannan irin ra'ayin, wanda yake a yanzu magana da ake su kansu Yahudawan na haƙiƙa wanda suke bin addinin sau da ƙafa, to suna cikin wannan muzaharorin da ake a yau a wurare daban-daban, a Ingila ne, a Amerika ne, a Australia ne, a New Zealand ne, a duk ƙasashen Turai ɗin nan. Idan mutum zai duba to zai ga suna nan ana yi tare da su. Na san wani taro da muka je watannin baya ko in ce shekarar da ta gabata a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ga kujerar mu ga ta su Yahudawan ma suna da hulunan su irin nasu na abin nan haka, su ma sun an gayyato su taron sun zo, na kuma game da Falastinu ne, kuma sun yi magana akan wato ainihin irin yadda ainihin Attaura ta tanadi da kuma yadda wato ainihin waɗannan suka saki layi sun jawo la'anta ga al'umman Yahudawa. Wannan su Netanyahu da iri-irinsu suna jawo la'anta ne ga al'ummar Yahudu wanda suka yi imani da addinin Annabi Musa alaihi salam, sahihin addinin, ko ba lura ba. Saboda haka wato ba mu kaɗai ne muke yi ba, hatta da Yahudawa da Kiristoci duka suna cikin wannan al'amari. Yanzu ma ga dai babbar aya nan muna tare da babban abokinmu, aminin mu, Pastor kuma Rabaran wannan Yarima.
Muna tare da shi, gashi ya ma har an yi bara ma da shi muka yi, bara ma yanzu tun da aka fara da shi aka gashi kuma da shi aka kare. Saboda haka wannan ya nuna maka cewa ko da wato ainihin ba muna addini iri ɗaya bane, amma mu 'yan adam ne ai. Amma mu 'yan adam ne, muna tausaya ma 'yan adamtaka. Idan ka ce abin da ke faruwa Palestine ba ruwanka da shi, kai ba ɗan adam bane, kai ba ma dabba bane, don dabba ba a kallafa mata ta damu da abin da ɗan adam ke ciki ba.
Zama lafiya. Muna magana akan al'ummar musulmi Palestine sunna da shi'a su baki ɗaya.
Muna magana akan kowa, kowace mazhaba mutum yake, inda shi ɗan adam ne, ba tare da la'akari ma da addininsa ba. In ma dai shi ɗan adam ne, to muna yi a madadinsa ne, muna yi a madadinsa ne. Kuma babban abin lura a nan shine cewa hatta a Palestine ɗin nan za ka ga cewa ƙungiyoyin ƙwace 'yancin suna da mabambanta ra'ayoyi. Akwai 'yan Hamas, akwai 'yan Jihadul Islami, akwai 'yan Abu Ali Al-Mustafa, akwai 'yan Jabhat Demokratiya, akwai 'yan Fatah, akwai suna nan da fasa'il daban-daban da ɗauke da makamai, kuma suna abu guda ne, saboda 'yanci shine mutum. 'Yanci shine mutum. Ko da kana dangantaka da wata ƙungiya amma baka da 'yanci, ko kana dangantaka da wani addini amma baka da 'yanci, to sunanka mutum mutumi, ba cikakken mutum ba. Cikakken mutum shine mai 'yancin ya ɗau matsaya ta ƙashin kansa kuma ya zartar da ita ba tare da wani ya masa katsalanda ba. Wani shine cikakken mutum. To suna son su samu cikakken 'yanci na numfashi da walwala da kai da kawo da ɗaukar kansu matsaya. Alhamdulillah, na'am, ana kisa, ana kisa ba na wasa ba. Ruwan bam abinda aka jefa a Gaza a cikin watanni 15 ɗin nan bai kai nauyin bam ɗin da Amerika ta jefa a Nagasaki da Hiroshima ba a Japan, bai kai ba. Wanda aka ruwan bama baman da aka yi a cikin Gaza, to ya fi abin da Amerika ta yi a Nagasaki da Hiroshima na bam ɗin nukiliya da suka jefa. Amma mutanen suna nan suna rayuwa, kuma suna nan tsaye kyam akan wato ainihin matsayinsu cewa lalle sai sun samu 'yancinsu. Radda su Allah ya sa suka samu 'yanci, ƙasa ta koma tasu, aka kori waɗannan azzalumai, fanɗararru, maƙetata, macuta, to zai zama wanda duk aka rasa ɗin nan to ya zama jari. Sannan kuma aka sake shekarun daga shekara 70 zuwa yanzu, aka sake wata shekara 70 da an samu sabon generation har da ƙari, an samu sabuwar al'umma. To kuma daga nan har ila ma sha Allahu kuma ɗaruruwan shekaru kuma ba sauran kuma cewa yanzu kuma ana ƙarƙashin danniya ko na mai kama da haka. A wannan ƙasar da muke rayuwa da ake ce ma Najeriya, akwai cikin 'yan jarida wannan tambaya ta, to an ga wata takarda jiya tana ta yawo daga ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, akan cewa za a yi muzaharan Ƙudus a duk faɗin Najeriya ko ina. Saboda haka kamar dai suna tsorata ita gwamnatin ne, kamar ana tsorata gwamnati, ana firgita mutane cewa za a fita a yi wannan. To sai yake tambaya ta ya na fahimci wannan, ce a to ai ka san magana ce ta gaskiya da rashin gaskiya, da yake su mahukuntan Najeriya ba su da gaskiya, kowane motsi suna jin tsoronsa, ba su da gaskiya. Inda suke da gaskiya kamar Ingila da Amerika da sauran ƙasashen Turan da suke koyi da su a demokuraɗiyyance, inda za ka haska ko ka kai googling ko ka ga satellite in an jima, to za ka ga 'yan sandan ƙasa suna ba su kariya, suna yin program ɗinsu irin wannan, suna ba su kariya saboda suna da aminci, sun ba kowa haƙƙinsa, kowa an ba shi haƙƙinsa. Kuna da haƙƙi kuma ku zo ku taru ku nuna rashin amincewa ku. Saboda haka ana kare mutane. Amma nan da yake ba su da gaskiya, miyagu ne, mugaye ne, kowane irin taro tsoron shi suke ji. Kai ina jin ko jakuna suka taru da yawa za su ji tsoro, za su ce wannan jakunan waye, daga ina aka kawo su, kila bama bama ya ka dura a cikin su. Wai a tada wai a ba da kariya ga ofisoshin jakadancin Amerika da na abin a Lagos da Abuja da ina ne da ina ne da sauransu. Duk Allah, me ya haɗa wannan taron da ofishin jakadanci? Wannan taron da muke yanzu, me ya haɗa shi da ofishin jakadanci? Me alaƙarsa da ofishin jakadanci? Ballantana ma na Amerika, ballantana kuma na Isra'ila. Na'am, in Isra'ila za su ji ba daɗi saboda su ake taro ana caccaka ana ware su daga cikin al'umma. Ko baka lura ba? To in su sun yi wannan, to me Amerika? Ashe da Amerika da Isra'ila abu guda ne. Kuma ma gaskiyar magana, Amerika ce take kashe mutane a hannun su Yahudu din. Duk makaman da ake harbawa ko harsashi ɗaya ne, to su Yahudu, su Amerika suke bada. Biden ya bayar, Trump yana bayarwa. To ga alama da yake in ganga ta cika zaƙi, la'alla fashewa za ta yi.
Ina jin zaluncin nan fa gaskiya ga mai yawan rai fa yana zuwa ƙarshe. Yana fa zuwa ƙarshe saboda yana ƙara samun rauni. Babban raunin da yake ƙara samu yanzu shine cewa tasowan 'yan Yaman, 'yan Houthis da 'yan Hezbollah da 'yan Hashdi Sha'abi da sauran ƙungiyoyi masu kishi na 'yantuwan Falastinu, tasowansu ya ƙaryata Amerika, ya raunana Isra'ila, ya raunana munafukan ƙasashen Larabawa. Amerika ba wai kawai ta samu rauni na diplomasiya ba ne, har ta samu rauni na tattalin arziki. Saboda duk makamin da suke takama rantsatsen da in an kai shi Isra'ila aka halbo makami bai zuwa za a tare shi. Sun kai wannan makamin na ƙarshen da suke takama. To makaman da aka kai, makaman Iran sun kunyata su. Sai ya zama makaman da ake amfani da su wurin kai farmakin sun tarwatsa ma, ko jiya sun tarwatsa wannan abun mai tarewa din. Abubuwan da an harbo suke tarewa jiya ma an tarwatsa musu wasu. An tarwatsa musu manya-manyan jiragen su masu ɗaukan, manya-manyan jiragen ruwan su masu ɗaukan jiragen sama a kai. Ko wani a cikin ana cewa yana ɗauke da jirgi 150, wani jirgi 100 da kaza, wajen guda huɗu ko biyar sun sha wuta kwanan nan a cikin Babul Mandab. Sun sha, 'yan Husu sun kunna masu wuta. Sannan kuma jiragen su na sama wanda masu laya zana wanda ba a gani, to su 'yan Husus sun gansu da ƙarƙashin wannan aya cewa ma ramaita idh ramaita walakin Allah harama, kawai sai aka haɗu sama, sai aka rikito da su. Duk an rikito da irin wayannan jiragen, ba a fa ganin su, rada ba ta ganin su, sam sam ba a ganin su, amma an rikito da su. To muna kira ga sauran al'ummar musulmi cewa su falka, su falka. Abin da ya ci doma ba zai bar awai ba, in ji Hausawa. Abin da ya cinye Falasɗina ko yake ma abin da yake masu, ba fa barin ka za yi nan ba, saboda kai ma ɗan adam ne, kuma kai ma kana da tattalin arziki, kana da abin da suke so a wajenka, kuma kana da abin da ba su so. Kana da addini, ba su son ka da addini. Kana da tattalin arziki da man fetur da gas da zinari, da su kuma abin da suke so kenan. Kana da abin da suke so, kana kuma abin da ba su, saboda haka idon suna kanka. In ban da haka nan ya za su yi tasiri akan mahukuntan Najeriya su ce a hana muzaharan Kudus? In ba Yahudu ke da tasiri akan gwamnatin Najeriya ba, ya za a hana muzaharan Kudus? Kai baki kirin da kai. Idan suna ce mana wato ai ku Falastinawa ne, ina kai, kai ba Yahude ne, kai ina ruwanka? Kai me ka hada da Yahudu? Mu imani da ƴan adamtaka ya hada mu da ƴan Falastinu, kai kuma me ya hada ka da Yahudu? Kai kuma baki kirin da kai haka. Aniya dai wannan bakin naka ya zama garwashi gobe kiyama, ya zama gawayi in ba kai sannu ba. Ka shekar da jinin mutane akan mene? Me suka yi maka? In an zage Yahudu, ubanka aka zaga? Yanzu idan muka ce Allah tsine mai Yahudawa, cikin ubanninka wa muka zaga? Cikin iyayenka wa muka zaga? Allah tsine mai Yahudawa. Cikin ubanni da iyayen shugabannin ƙasar nan wa aka zaga? To me yasa kuka yi ruwa, kuka uwa makarbiya? Yaran su ne ku. Yanzu asiri ya tonu, ku yaran su ne, kuma su kuke ma aiki. To ku fito ku ta kisa, tunda aikin ku kenan. Duk duniya za a yi tashi lafiya. Ka bincika yau za ka ji duk duniya ba inda aka harbi sai Najeriya. Duk duniya ƙasa sama da 100 kaza, amma ba ko ina an yi an tashi lafiya banda Najeriya. Ƙasan me za ka ce wannan? Ƙasan mahaukata? Gaskiya ba bai kamata a ce maka an ci, in ka ce ƙasan mahaukata, shugabanni mahaukata, to ka zalunci mahaukata, don mahaukaci sai an ja shi. In ka ce shugabannin nan sun yi kama da dabbobi, ka cuci dabba, don dabba ba ta kashe ɗan uwanta ba dalili. To ya ƙasan wa kenan? Shugabannin wani irin shugabanni ne wannan? Miyagun bayi, miyagu, miyagu. Allah ya maganin ku da ku da Yahudu, Allah ya haɗa ku ya maganin ku. Allah ka taimaki ‘yan adamtaka, ka taimaki ‘yan Falastinu, ka taimaki addinin Musulunci da duk inda ake bauta ma Allah ka ba da kariya da tsaro. Duk wurin bautar Allah, Allah ka bashi kariya, Allah ka bashi tsaro, a ƙauye yake ko a birni ko a saƙo. Kuma duk wanda muka rasa a wannan hanya, Allah ka jibanci lamarinsa. Allah ta'ala kuma ka ba mu istiƙama da tabbata, kuma Allah ta'ala ka ƙara lafiya da kariya ga jagora. Allah ta'ala ka ƙara masa lafiya da iyalansa. Allah ta'ala ka ƙara tsawon rayuwa da lafiya. Allah ta'ala ka cika malam gurinsa.
Kuma Allah ta'ala ka taimake mu da taimakonka, ka tsare mu da tsare ka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Azzalumai ya kare da ikon Allah, ba ma buƙatar mu sake gansu ba, ya zama duniya ta zama da salama da alheri da abin da kuma muke buƙata jama'a ta samu ta ci ta yi walwala a cikin ikon Allah. Amin suma amin.
Allahu Akbar.
Ku yi gaba.
Duk abin da tutoci za ta kawo insha Allah. Wanda duk aka ba tutocin za su kawo. Wanda duk aka ba tutocin za su kawo.